نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، darasi na 19 a karatun littafin Matnu Al'ajurrumiya, wallafar Ibnu Ajurrum rahimahullahu ta'ala, wanda yau muna 7 ga watan Rabi'un al'awwal, hijira tana da 1445, daidai da 21 ga watan 22 ga watan Septambar, miladiya 2023. A wannan darasi na 19 za mu tashi babul maf'uli alladhi lam yusamma fa'iluhu. Al-maf'ulu alladhi lam yusamma fa'iluhu yana da sunaye guda uku da ake mishi. Akan ce mai al-maf'ul alladhi lam yusamma fa'iluhu, waɗansu kan ce mai al-mabniyu lil majhul, ko kuma a ce mishi anna'ibu anil fa'il. Ko da yake almabniyu lil majhul din fi'ilin ne suke gaya ma haka. Almabniyu lil majhul, fi'ilin da yake zuwa kahin shi, shi suke gaya ma haka. Da haka za mu iya cewa sunaye guda biyu gare shi. Babul maf'ul alladhi lam yusamma fa'iluhu, sunaye guda biyu gare shi. Suna na farko su ce al-maf'ul alladhi lam yusamma fa'iluhu, suna na biyu kuma su ce anna'ibu anil fa'il, anna'ibu anil fa'il. Wanda wannan anna'ibu anil fa'il din ma'anar shi ta hitowa gare shi ɓaro-ɓaro. Anna'ibu anil fa'ili, wanda yake na'ibin fa'ili, wanda wannan suna shine suna wanda malaman nahawu da suka zo daga baya suke bashi. Anna'ibu anil fa'il, wanda ya zama na'ibi na fi'ili, wato kalmar da take zuwa madadi na alfa'il, maimakon a samu alfa'il sai zai ta shiga wurin alfa'ilu ɗin. To malai ce huwa lismu almarfu'u alladhi lam yuzkar ma'ahu fa'iluhu. Shine alismu, suna, almarfu'u, wanda yake da arrafu'u. Kada mu manta kullum yayi da aka ce arrafu'u, kalma ce mai faɗi wadda asali a cikinta shine dhamma ko abin da yake shiga wurin, ko abin da yake shiga wurin dhamma. To suna ne wanda yake marfu', sannan lam yuzkar ma'ahu fi'luhu, ba ga yi fi'ilin shi ba tare da shi, ba ga yi ba fa'ilin shi tare da shi. Asali kamar yadda muka karanta a baya, jumla ko mu ce fi'ili yana tare da fa'ilin shi, da kuma in fi'ili ne wanda yake ta'addi yana tare da maf'ulun bihi din shi. Misali idan muka ce daraba Zaidun alwalada, daraba Zaidun alwalada, daraba din na menene? Fi'il madi. Zaidun menene? Fa'il. Ha? Alwalada maf'ulun bihi, maf'ulun bihi.
A wannan jumla ɗin ababe guda uku gare mu. Muna da fi'ili wanda yake madi, muna da fa'il. Fa'il ɗin shine wanda ya aikata aiki ɗin. To alwalada ɗin nan wanda aka buga a kan shi aikin ya hwaɗa, wanda aiki ya hwaɗo saman shi, shi ake ce ma al-maf'ulu bihi, al-maf'ulu bihi. Asalin maganar ababe guda uku ne. Kenan idan aka ce al-maf'ulu bihi shine abin da aikin ya hwaɗa ma. Akwai aiki, akwai wanda ya tsayu da aikin, akwai abin da aikin ya hwaɗa ma. Kataba Zaidun ad-darsa. Kataba shine aikin, Zaidun shine wanda ya tsayu da aikin, alfa'il kenan. Wanda aikin ya hwaɗa ma shine ad-dars. To idan aka zo za a yi anna'ibu anil fa'il, wannan ai shine fa'il ɗin ko Zaidun. To muna so mu cire shi. Idan muka cire shi sai mu kawo abin da yake shiga wurin shi. Shikenan sai mu ce Zaidun ɗin nan mun shahi shi. Kenan magana za ta koma darabal waladu, darabal walada. A darabal walada, haka magana za ta koma da mun cire fa'il ɗin. To shi wannan fi'ilin daraba, haka in ma fi'ili ne mudari'i bai zama yadda yake ɗin nan, shi ma sai mun canza shi. Tunda mun cire fa'il ɗin, fi'ilin sai ya canza. Yanzu alwalada ɗin nan shine zai zama na'ibin Zaidu. Kenan sai a cire fatha ɗin na a maida ta dhamma. An fahimta? Shi kuma wannan fi'ilin maimakon daraba sai ya koma duriba, sai a ce duribal waladu. Da an ce maka duribal waladu, to ka san da an cire fa'ili ne wanda shine Zaidu din a wannan jumlar da muka ba da misali, an saka alwaladu madadin Zaidu, wanda asulin shi alwar din shine ma aka daka. Wannan shi ake kira anna'ib anil fa'il. Kenan kun lura a nan malam sharadi nawa ya kawo na anna'ibu anil fa'il? Na ɗaya ce alismu, suna ne, da haka bai zama harafi, bai zama fi'il. Sannan almarfu'u zai zamantowa marfu'i ne, wanda shi wannan marfu'i din lam yuzkar ma'ahu fa'iluhu, ba kawo fa'ilin tare da shi ba. Duribal waladu, kaga alwaladu ism ne, sharadi na farko kenan, marfu'un saboda shi da dhamma. Sannan lam yuzkar ma'ahu fa'iluhu, ba ka fa'ilin tare da shi, dan cewa muka yi duriba alwaladu, duriba alwaladu. Wannan shine annaibu anil fa'il. A taƙaice annaibu anil fa'il shine a cire fa'ili a sa maf'ulun bihi a wurin shi, kuma ya sa rigar shi, ya ɗauki arrafu ɗin da ke gare shi. In dhamma ce ya ɗauki dhamma. Idan jam'ul muzakkar salim ne, kamar yanzu misali duribal auladu, misali ruhima almuslimuna, an yi wa musulmi rahama, ruhima almuslimuna. A ko hurima, hurima nasa tayyib abu Yusuf, la harramahumullahu khairan. Hurima almuslimun, hurima, hurima ɗin nan shine fi'lin, almuslimuna shine annaibu anil fa'il. An cire fa'il aka tsayar da almuslimuna wurin shi. Ina alamatul raf'i din a nan? Alwawu. Ha? Muni'a alwaladani, muni'a alwaladani, alwaladani. Na ina alamatul raf'i din? Al'alif, saboda musanna ne na alifu tasniya. An gane wannan? Tayyib. Shi wannan fi'ilin na daraba ko harama ko mana'a shine asulin shi. To yaya za mu yi mu maida shi duriba ko hurima ko muni'a? Shine sai malai ce fa in kana al-fi'lu madiyan, idan fi'ilin da yake tare da na'ibul fa'il fi'ili ne madi, idan ana so a maida shi kan tsarin almabniyu lil majhul, kamar yadda dan suke cewa, ko almabniyu lima lam yusamma fa'iluhu. Irin waɗannan af'ala ɗin, misali qutila, Duhiya, nuqila, yudrabu, misali yudrabu, yunqalu. Waɗannan qutila, duhiya, nuqila, wannan madi ne aka maida haka. Mudare yudrabu, yunqalu, asulin shi yadribu, yanqulu ne. A to in aka zo a babin na'ibul fa'il shine ake maida su haka, saboda waɗannan af'al ɗin, waɗannan fi'lan, madinsu da mudari'insu, don su dace da na'ibul fa'il ɗin ake deformen su, ake canza su daga yadda suke a maida su akan wannan tsari ɗin. Bari mu yadda abin zai hitowa sosai. Kutila, me ya asulin shi? Qatala. Duhiya, nuqila, muje naqala asulin shi. Mu roki af'al masu sauƙi. Ha, yudrabu asulin shi yadribu, tunda mudari ne. Yunqalu asulin shi yanqulu, yanqulu shi ne asulin su. Duhiya asulin shi daha. Wal arda ba'da zalika dahaha. Tayyib, waɗannan su ne asulin fi'ilin: naqala, qatala, naqala, yadribu, yanqulu. Waɗannan ba mu iya sa su kai tsaye ga na'ibul fa'il. Daraba zaidun alwalada, ba za mu iya kai tsaye daraba alwaladu. Da mun ce darab misali katala, ba za mu iya zuwa mu ce jumlar da za mu ce mata misali qatalal asadu, qatalal asadu, al asadu dhabiyatan, dhabiyatan, dhabiyatan. Qatala al asadu dhabiyatan, zaki ya kashe wata barewa. Idan muna so mu ka annabi banil fa'il, mi za mu yi? Za mu cire al'asadu. Dhabiyatan, wanda ita ce maf'ulun bihi, ita za ta ɗauki madadin shi tunda shi ya kashe ta, sai mu ce dhabiyatun. To qatala ɗin nan, qatalal asadu dhabiyatan, mun cire al'asadu, qatala dhabiyatun, ma'anar ta sake. Tunda in muka ce qatala dhabiyatun, sai ya zamanto ita dhabiya din ita ce ta yi kisar, alhali kun maganar ba haka ba ne. An fahimta? Kenan wannan fi'ilin dole sai mun canza shi don ya dace da sabon na'ibi da ya zo, don ya dace da sabon kalmar da ta shiga wurin wajen al'asadu. To sai malai ce fa in kana al-fi'lu madiyan, idan fi'ili ɗin nan fi'ili ne madi, in kana so ka maida shi ya dace da na'ibul fa'il, to kusira dumma awwaluhu, farkon sai ya koma damma. A maimakon katala sai ka ce ku, a maimakon ka, dumma awwaluhu. Idan aka samu harko damma, wa kusira ma qabla akhirihi, harafin da yake kamin na ƙarshe sai a sa mai kasra. Qatala sai ya koma qutila, naqala sai ya koma nuqila, dhahaba zuhiba, jalasa julisa, hamala humila. An fahimta? Shariba sai zamanto shuriba. An gane? Kataba kutiba, akala ukila, kharaja khurija. Wannan kawai ita ce ka'idar. Dumma awwaluhu wa kusira ma qabla akhirihi. Farkon sai ai mai damma, sai mu zo ga harafin da yake kamin na ƙarshe, shi kuma sai mu mai kasra. Da haka sai mu ce kutila dhabiyatun.
Da ka ce qutila dhabiyatun, an kashe wata barewa, kai ka sa akwai wanda ya kisan amma ba a kawo shi ba. To sai zamanto qutila, sai a ce fi'li ne wanda mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu, an gina shi ne kan salon da ba a gai wanda ya tsayu da aikin ba. Dhabiyatun sai mu ce na'ibul fa'il marfu wa alamatu raf'ihi ad-damma, shikenan. Wani zai ce to me yasa za a cire fa'ilin a kawo na'ibul fa'ili, a gaye shi man kawai a huta? Sai mu ce sabubban da ke sa a cire fa'ili a kawo na'ibul fa'il suna da yawa. Wani lokaci akwai alkhawfu, yin tsoro. Wanda ya aikin kana tsoron shi baka iya gayi. Ha? Abu ne an yi shi a wuri kuma bakinka bai iya faɗin wanda ya yi, kuma kana so ka ba da labari, kaga za ka cire mai fa'ilin, an gane? Wani lokaci kuma ana cire fa'ilin saboda ma'lumun, an riga an san shi. Yanzu idan ka ce khuliqal insanu, akwai wannan qur'ani ai, khuliqal insanu, khuliqal insanu, sai an ce khalaqallahu al-insana. Da ka ce khuliqal insan, an halicci dan adam, saboda ma'lumun, ma'lumun. Da haka asbab din da ke sa wannan suna da yawa, malamai sukan ƙirga har guda kusan bakwai ko abin da ya kama da haka, amma dai waɗannan suna daga cikin mafi bayyana, ko jin tsoro, ko wanda ake ma wanda aka cire din ma'lumun an san shi. Misali, zuyyina linnasi hubbu shahawat, zuyyina hubbu shahawati linnas, shine asalin magana. Zuyyina hubbu shahawati linnas, zuyyina linnasi hubbu shahawati, hubbu. Kaga zuyyina shine mai fi'ilin wanda yake mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu, hubbu din shine na'ibul fa'ili. To wane ne alfa'ilu a nan? Irin wannan lokaci zaka ji malaman tafsiri na saɓani. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawat, man alladhi zayyana lin-nasi hubbu shahawat? Zayyana lin-nasi hubbu shahawat, wani sai ya ce Allahu. Kenan sai maganar ta zamanto zayyana Allahu lin-nasi hubbu shahawat. Wannan su ce a ai son waɗannan ababe aikin shaidan ne, sai su ce ash-shaytanu shine na'ib, shine alfa'ilu din, ash-shaytanu. Kenan zayyana ash-shaytanu lin-nasi hubba shaytan, hubba shahawat. Qutila al-insanu ma akfara, qutila al-insanu ma akfara. Ha, an fahimci wannan? To wannan shine an-na'ib anil fa'il. To wannan fi'ilin ha sai a ce mai mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Fi'ilin mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu, fi'ilin an gina shi ne ga abin da ba a gayi wanda ya aikata aikin ba. Wannan kalma ita ta hidacewa, saboda akwai masu cewa al-mabni, za su cewa mabniyun, sukan ce mabniyun lil majhuli, mabniyun lil majhul, an gina shi kan wanda ba a san shi ba. To wannan in tsakaninmu ne mu halittu, wani wani abu ka ɓoye su ne, za a iya cewa mabniyun lil majhul. Amma yanzu kana iya ce ma Allah majhul. Ha? Kamar yanzu khuliqal insanu, ka ce khuliqa mabniyun lil majhuli, wanda ya aikata aikin majhul. Ai Allah ma'ruf ne, an san shi. Da haka waɗansu kan ce mabniyun lil majhul, waɗansu ce mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu, wanda wannan shi ya dacewa saboda babin ladabi ga Allah madaukakin sarki. Tayyib, wannan idan fi'ili madi ne kenan. Sai ya ce wa in kana mudari'an, amma idan fi'ilin mudari'i ne, idan fi'ili ne wanda yake mudari'i, fi'ili mudari'i kamar misali mu ce yaktubu ko taktubu, duk guda ne. Yazhabu, Yarsumu. Tayyib, guda uku sun isa. In muna so mu maida su mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu ko mabniyun lil majhul din, sai ce fa in ka wa in kana mudari'an, idan fi'ilin mudari'i ne, dumma awwaluhu, za a yi mafarkon damma. Ba nan taktubu sai mu ce taktubu, sai mu ce tuk, tunda ya ce dumma awwaluhu. Wa futiha ma qabla akhirih, harafin da yake kamin na ƙarshe sai mu zo mu mai fataha. A maimakon taktubu sai ta koma tuktabu. Yazhabu, yazhabu sai ya koma mai yuzhabu. Yarsumu sai ya koma yur samu. Ke da wannan mabniyun lil ma'lum, wannan ko mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. An gane? Kenan idan muka ce yadrusu, yadrusu alwaladu kitaban, yadrusu alwaladu kitaban, sai aka ce kamar da wannan jumla ta zamanto mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Ya za mu ce ana fi'ilin nan? Sai mu zo mu hara da fi'ilin yadrusul waladu. Ya za mu ce? A ban ji ba. Yudrasu. Tayyib, yudrasu. Tayyib, mi za mu yi? Alwaladu ya za mu yi da shi? Ha? Sai mu cire shi. Tayyib, to kitaban sai mu yi da ita, sai ya koma kitabun, sai ya zamanto yudrasu kitabun. Kenan kun lura maf'ulun bihi din, ai shi kitaban din shine aikin ya hada ma. Ha? To shi ne za a maida na'ibul fa'il ne. Shi kuma asali maf'ulun bihi mansubu ne. To na'ibul fa'il kun mi zai zama? Alwaladu shine fa'ilin asuli. To asuli na'ibi in ya zo, aikin da wanda yana shiga ai yana ɗaukar ko yana yin aikin wanda ya shiga wurin shi ne. Kenan sai ya ɗauki duk galolin shi. Don da gare shi sai a maido mai ita nan ya ɗauke ta, tunda wurin wani ne ya shiga, sai ya yada nashi aiki ya ɗauki na wani kenan. Sai ya zama to yudrasu kitabun, yudrasu kitabun. Tayyib, akala, akala zaidun khubzan. In muna so mu mai da jumlar mabniyun lima lam yusamma fa'ilu, ya za mu ce? Wajen akala sai mu ce ukila, ukila. Tayyib, zaidu din sai mu ce me? Sai mu cire shi. Khubzan din ya za mu yi shi? Sai ya zamanto khubzun, ukila khubzun, an ci wani biredi. Shikenan. In ka zo irabi sai ka ce ukila fi'lun madin mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu, khubzun na'ibu fa'il marfu' wa alamatu raf'ihi ad-damma. Shikenan. Babin bai da wani wuya in ka kwantar da hankalinka. Mu je ko ya isa? Ha? Ban ji ba. Yakfi. Tayyib, mu kwana nan. Allah shi darasi mai zuwa sai mu ɗauki aqsamu din da mudmar da wanda yake al-zahir. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ya ɗauki duk Dukkan nau'ukan fi'ili, shi yasa ya baka ka'ida, in dai madi ne ga yadda zaka yi, in mudari'i ne ya zaka yi, duk fi'ilin da aka baka ka'idodin kawai zaka tabbaka. Misali yanzu idan ka ce dahraja, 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 wannan madi ne ko mudari? Madi, amma guda nawa gare shi? Guda uku, guda huɗu. Ha? Dahraja, waswasa, zalzala, ha? Ramrama, dukkansu ruba'i ne. To yanzu nan gazo zaka mai da shi, mi aka ce maka ka'idar? Dumma awwaluhu, tunda madi ne, wa kusira ma qabla akhirih, shikenan duhrija. Ka'idar ce kawai zaka riƙe duk filin da aka baka, ko in ana samun fili mai harafi 1000 ba ruwanka, dumma awwaluhu wa kusira ma qabla akhirih in madi ne. Idan mudari'i ne kuma sai ya zamanto dumma awwaluhu wa futiha ma qabla akhiri. Yanzu misali idan muka ce yudahriju, dahraja yudahriju, yudahriju, haka mudari'in yake. An ce dumma awwaluhu, shi dama wannan harkon shi madmum ne, buƙata ya rage ma aiki. Yudahra, sai ka zo wa futiha ma qabla akhirihi. Waswasa, Waswasa yuwaswisu. Idan muka ce yuwaswisu, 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 mudari'i ne wannan. Aka ce kamar yadda shi mabniyu li malami yusamma fa'ilu, dhumma awwaluhu, shi wannan harkon shi da madmumi ne, wa futiha ma qabla akhirih, sai ka zo na wawun din, yuwaswasu, yuwaswasu, zalzala, zulzila, yuzalzilu, yuzalzalu, haka zai zama shi ma. Intalaqa, ha? Intuliqa kenan, yantaliqu, yuntalaqu, wa hakaza. Darasi.